Wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin ƙorama?"
Shabir Gani Anabulsi ya fassara mafarkin ƙorama a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 362, babu nuni, babu da yake magana akan rufin nuni, yake cewa idan mutum ya yi mafarkin ƙorama, lalle haƙiƙa zai gamu da wani namiji maɗaukaki. Idan mutum ya ga ya shiga cikin ƙorama, ya cakuɗu da ruwan ƙorama, to lalle zai haɗu da manya-manyan mutane wanda lalle haƙiƙa zai samu alkhairi dalilinsu. Amma shan ruwan ƙorama baya da kyau, saboda faɗa Allah maɗaukin sarki kamar da ya zo a cikin Suratul Baƙara, sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, aya ta 249, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa inna Allaha mubtaliikum binahar, lalle Allah mai jarraba ku ne da shan ruwan watan ƙorama. Wannan tarihi ne na wani sarki da aka yi a wanda Allah maɗaukin sarki ya umarce shi je ya yi yaƙi. Idan mutum ya duba tafsirai kamar su Ɗabari, su Ƙurɗabi, su Sa'adi, su Bagawi, Tariri, Aisar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi, Ulusi da sauransu. Ko ya duba littafin Aliyu Asabuni, Ashal Madarik da sauran, zai ga cewa lallai wannan an kawo tarihin wani sarki ne wanda wannan sarkin an aike shi je yaƙi, da kuma tarihi na wani annabi da shi ma aka aika je yaƙi. Zai ga irin bayani da yawa, saboda ba na son mu kutsa a cikin ilimin tafsiri, ba a nan muke ba. In muka duba Imamu Suyuti da Imamu Muhalli, su ma a cikin littafin Imamu Suyuti da ya rubuta Jalalaini, to za su ga irin wannan kisa, su ma sun kawo irin wannan kisan ƙarƙashin wannan aya da ta zo a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, aya ta 249, inda Allah yake cewa inna Allaha mubtaliikum binar. Za a ga tarihi na wannan sarki da kuma annabi inda suka je yaƙi. Yayin su je yaƙin, Allah ya jarabci rundunar shi wannan annabi da cewa lallai in suka sha ruwa da yawa to akwai matsala, amma in suka sha ruwa kaɗan za su ci nasara. Duk dai kissar ta zo a cikin wannan littafin. Saboda haka da yawa daga cikin wannan runduna wasu sun sha ruwa da yawa kuma suka samu matsala, wanda suka sha ruwa kaɗan su ne suka samu tsallakewa. Wallahu alamu, shan ruwan ƙorama dai yana da kyau, mafarkin ruwan ƙorama yana da kyau, amma ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da jinsi da sauransu. Allah shi ke da sani akan wannan.